Mutane su cire tunanin cewa sai suna da wai maƙudan kuɗaɗe za su iya su taimaka wa mutane ko su ciyar da mutane. Ko yaya kake da abu, komai ƙanƙantarsa, za ka iya kai ciyarwa da shi.
Kamar yadda kuke gani, wannan ₦7,000 ne, kuma zan yi amfani da wannan ₦7,000 na ciyar da mutum ɗaya har mutum 20.
Musamman misali, kamar misali ka samu magidanci, at least yana da iyali uku, matar shi da shi, kaga su biyar kenan. To kaga kullum suna yin abinci na mutum biyar a cikin gidansu. To mutum me zai hana ya dinga ƙara yawan abincin ya zama na mutum bakwai? To ba zai ja masa kuɗi sosai ba in ya ƙara ya mai da shi na mutum bakwai. To duk wannan abinci na gurbin mutum biyun sai ya dinga fita da shi waje yana ba wa mabuƙata, ya nemo wanda ya san yana buƙata sai ya ba shi. Kullum yana yin haka, kaga wannan zai taimaka kuma ba zai samu wani ƙarin kuɗi ba. Sunana Suleiman Mustapha Adam, sannan na yi karatun primary school a Ɗandago, na yi secondary school a GEC Gwale. Yanzu kuma ina university ina karanta computer science.
A wace makaranta?
Wudil, KUST Wudil.
Na'am, to a 'yan kwanakin nan bidiyonka yana yawo a kafafen sada zumunta inda kake kewayawa kake sarrafa abinci domin raba mabuƙata. Ya aka yi ka fara wannan bidiyo?
Eh, na fara yin wannan bidiyon ne saboda yanayin halin da na ga mutane suna ciki. Mafi yawancin abin da yake damun mutanen mu yanzu shine abinci. Wasu ma za ka ga suna cikin rashin lafiya, to amma rashin abincin ne yake jawo wannan dalilin. To wannan shine ja hankalina, na ce to me zai hana na samar da wata hanya da zan dinga amfani kuɗi kaɗan, sannan kuma yana wadatuwa ga mutane da yawa.
To ya ka fara?
Na fara ne lokaci guda da na shirya abun, sai na ce to me zai hana na fara yin abinci ko da na mutane kaɗan ne, domin mutane su gane cewa ba sai da kuɗi kaɗan mutum zai iya taimako ba. Sai na samu ₦7,000 da ₦700, na je na yi abinci wanda ya ciyar da mutum 25.
Ku to mu je mu ga yadda ta kasance, let's go.
Nan take na garzaya gurin mai awo ya bani farar shinkafa ₦4,000, na karɓo mai kwalba ɗaya, ƙuli-ƙuli, magi, yis. Nan take na fara zuba yis a cikin ƙullina. Na ɗauko baking powder na zuba, na ɗauko kanwa na zuba, na sa sukari, na zo na sa gishiri. Nan take na fara jujjuya shi, ɗanɗana in ji komai ya ji. Na ce mu tafi rana, na je na ajiye shi a rana. Na dawo ina ɗan daka ƙuli-ƙuli, na dawo na tarar ya kumbura, na ce in raba shi zuwa gida uku mana. Na fara haɗa wuta zan yi suya. Gashi nan gawayi na sa wuta ta kai wuta, na zo na fara jujjuyawa zan fara suya. Wayyo kai, abin ya burge ni gwanin sha'awa. Kai waina fa ta taru sosai da sosai domin na fara ma shirin rabawa. Na zo na fara zuba shi a take away kamar yadda kuke gani ina yaryaɗa mai. To na lissafa na ga na mutum 25 na yi fa.
To daga nan ya abin ya ci gaba da tafiya?
Daga nan kuma bayan na saki wannan bidiyo ya yawo sosai a social media, to mutane da dama sai su dinga kira na suna cewa da Allah wannan abin da kai muna so ka kuma yi. Ya za a yi ka ci gaba da yi? Sai ka ga mutane suna ɗaukan kuɗi su bani sai da Allah a je a ci gaba da yin wannan abincin a dinga ba mutane.
To ya ka fidda tsarin yanzu ci gaba da yin aikin?
Eh, yanzu insha Allahu mutane suna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa akan ci gaba da yin hakan, kuma mu ma dama muna da ƙarfin gwiwar mu akan yin hakan tunda shine abin da muke so. To insha Allahu muna nan muna shirye-shirye akan yadda za mu yi kullum mu dinga fitar da abincin da za mu ciyar da mutane.
Yanzu a bidiyon da kake na baya-baya, mutane nawa ne suke samu a duk fitowa guda?
Eh, ya danganta, wani abincin mukan yi na mutum 100, wani lokacin muna yin na mutum 700, na 1,000. Sannan mun yi na 1,500, wanda dai muka yi mafi yawa shine mun yi abincin mutum 4,000.
Na'am, yanzu da za ka ƙiyasta aƙalla an ciyar da mutane nawa?
Aƙalla ba ƙasar ba aka haɗa gaba ɗaya ciyarwar da muka yi zai iya kaiwa mun ci da mutum 10,000 zuwa 12,000.
Na'am. To tsawon wane lokaci ya ɗauke ku? Misali in ka ƙiyasta wata 2 baya ne ko wata 3?
Eh, ba zai wuce wata 2 ba zuwa wata 3 muka fara gaba ɗaya har izuwa yanzu.
Na'am. To ya ake bi wajen tsara raba abincin?
Idan muka gama abinci sai muyi tunani mu ga ina ne inda suke buƙatar abincin. Sai muga cewa asibiti ta ce mu je, ko kuma a'a inda tsofaffi suke taruwa su ɗan kwakkwanta ɗin nan ne babu abinci, nan ya kamata mu je mu kai musu abinci, ko kuma almajirai. To da mun yi wannan tunanin kawai sai mu tafi inda muka san ana buƙatar abincin, mabuƙatan ne a wajen, sai mu ba su.
Akwai wani sauyi da ka samu a rayuwarka bayan fara wannan bidiyo?
Eh, sauyin shi ne mutane duk in suka gan ni za ka ga ko da manya ne za ka ga suna min magana kuma suna respect ɗina. To wannan yana sawa ina jin daɗi. To wannan shine sauyin da na samu.
To yanzu wane buri kake da shi ko me kake tsara na ganin ka daɗa bunƙasa abun, ko wataƙila wasu na cewa ya kamata ka maida abin gidauniya ko wani abu haka?
Eh, ƙwarai da gaske mutane suna faɗin haka, to kuma insha Allahu za mu duba yiwuwar yin haka.
Sannan kuma shirinmu shine muna so in Allah ya bamu dama ko da yaushe mu ci gaba da yin wannan abincin da muke yi, muna ci gaba da bawa mabuƙata.
To wani ƙalubale kuma kake fuskanta?
Gaskiya zuwa yanzu ni ba wani ƙalubalen da na taɓa fuskanta.
Eh, kamar na ga wani bidiyon ka kana bayanin cewa wasu na amfani da bidiyon ka suna sa account number.
Eh, akwai mutane wanda suke amfani da videos ɗina sai su dinga saka account number ɗinsu. Akwai wani feji ma da na gan shi kwanaki a LinkedIn wanda duka bidiyoyina ne a ciki suke amfani da shi suke saka account number ɗinsu a matsayin su suke wannan ciyarwar. Wasu kuma sukan ɗauka saka ko a TikTok ɗinsu ko wani social media su ma wanda ba ni ba ne ba sai su sa account number ɗinsu.
Mutane suna amfani da bidiyoyi na suna karɓar kuɗin mutane, wanda kuma duka ba ni ba ne ba. Babu wanda nake ba bidiyo na ya posting, ni kaɗai nake yin posting. Sannan duk wanda ya ga yayi comment ya ce a bashi account number, ya ga an masa reply da account number, to ba ni ba ne ba. Babu wanda nake reply da account number ina. Dalili shine idan na saba wa mutane da yin reply da account number, to mutane za su yi amfani da wannan dama idan mutum ya ce account number su tura masa, shi yasa ba na yi. Sannan kuma duk wanda ya ce in masa DM zai ba da kuɗi ko nawa ne, ba na yi.
To kai ya naka tsarin yake kuma a ina ake ganin bidiyoyinka?
Eh, ina saka bidiyoyina a Facebook, Instagram da kuma TikTok. Sannan kuma mutane suna yi min DM suna so su tallafa. Inda yanzu ma bidiyoyina da nake sakawa nakan saka account number ɗina wanda mutum idan yana da ra'ayin ya taimaka zai iya tura.
Eh, wane shafuka ne ake ganin bidiyon ka? Na ga kamar daga baya kuma ka zo ka sake sanarwa.
Eh, ana ganin bidiyo ɗina a TikTok, Facebook da kuma Instagram da kuma YouTube.
Su waye watakila suka fi baka gudunmawa a yanzu a cikin waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta ta shawarwari?
To zuwa yanzu dai ban da waƴansu waƴanda suke bani shawarwari, sai dai akwai waƴanda suka lokacin da na fara suka cicciɓa ni suka bani ƙarfin gwiwar in ci gaba da yin hakan. Daga ciki akwai wani bawan Allah wanda farkon bidiyo na farko shi ne ya fara tura min 13,000, ba zan iya riƙe sunansa ba. Sai Jafar Jafar shi ma wanda ya tura min ₦50,000, wanda shi ma ya ce a ci gaba da yi.
Akan ga bidiyon ka a shafin Malam Yakubu Musa.
Na.
Ya kuke da shi? Wasu na cewa ma kai ƙaninsa ne.
Eh, ƙwarai ƙaninsa ne ni. Yana tura mana kuɗi ne wanda suke haɗawa ta Facebook sai ya tura mun, to sai mu yi amfani da wannan kuɗin da kuɗin wajenmu sai mu haɗa mu yi wannan ciyarwa tare.
A yanzu idan Allah ya sa harkar ta ƙara haɓaka ta kuma bunƙasa nan gaba
Na. Na. Na.
za ka ƙara faɗaɗa abin ya zama ba kai kaɗai ne kake yi ba ko kuwa?
Eh, idan da yiwuwar hakan za a yi.
To yanzu shin tunda kallon ka ake kullum a cikin bidiyo ba a san su waye a bayan fagen shirin naka ba, da su wa da su wa kuke?
Eh, a zuwa yanzu babu kowa a bayan fagena, ni kaɗai nake rawata kuma nake tsalle na.
Na. To wataƙila ya kamata ka ba wa 'yan uwanka matasa shawara wajen su yi abin da wataƙila mai kyau ne. Ga shi dai ka yi wannan abu da ya amfani mutane kuma yana tafiya a social media ɗin, wani shawara za ka bayar?
Shawarar da nake so na ba wa matasa shine, ko kuma in ce al'umma baki ɗaya shine, mutane su cire tunanin cewa sai suna da wai maƙudan kuɗaɗe za su iya su taimaka wa mutane ko su ciyar da mutane. Ko yaya kake da abu komai ƙanƙantarsa za ka iya kai ciyarwa da shi. Musamman misali kamar misali ka samu magidanci at least yana da iyali uku, matar shi da shi, kaga su biyar kenan. To kaga kullum suna yin abinci na mutum biyar a cikin gidansu. To mutum me zai hana ya dinga ƙara yawan abincin ya zama na mutum bakwai? To ba zai ja masa kuɗi sosai ba in ya ƙara ya mai da shi na mutum bakwai. To duk wannan abinci na gurbin mutum biyun sai ya dinga fita da shi waje yana ba wa mabuƙata, ya nemo wanda ya san yana buƙata sai ya ba shi. Kullum yana yin haka, kaga wannan zai taimaka kuma ba zai samu wani ƙarin kuɗi ba.